Da ya gabata da kuma tafsirai da malamanmu suka gabatar, wa'azuzzuka wurare daban-daban. Minti 5 za mu ba Malam Ɗahiru a Jibril Gidan Mai Tebur domin ya zo ya mana ta'aliki akan waɗannan karatuttuka, saboda dama idan aka gabatar da karatuttuka, babban abin da ake fata shine koyi da waɗannan karatuttukan da aka yi. A don haka ne za mu kira Malam Ɗahiru domin ya zo cikin minti 5 ya mana ta'aliki kafin mu kira wanda zai gabatar da maudu'i na gaba domin ci gaba da abin da ya kamata. Malam Ɗahiru, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya azurta mu da haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a wanda muke mataki da masallacin Abubakar Siddiq, ba don komai ba sai don gabatar da wa'azoza daga bakin malamai mabambanta haifaffu na wannan gari. Ni ina ɗaya daga cikin wanda muka zo domin sauraron irin waɗannan karatuttuka, amma kuma sai aka ce ana so na yi ta'aliki akan kusan duk gabaki ɗaya abin da aka gabatar a watan Ramadan a cikin shirin Tubalin Ƙarfe. Tsakani da Allah, abin ya yi man nauyi, amma a gurguje, idan muka kalli manufan addinin Musulunci da shar'anta Ramadan da kuma karatutukan da ke cikin Ramadan, za mu ga manufa ce na wato ainihin koyar da mutane tsoron Allah, wanda kusan duk darussan an yi ƙoƙarin ne a yi amfani da su wajen wato ainihin dasa wa mutane aƙida na tauhidi da kuma wato ainihin ɗabbaka su akan tafarki ko manhaji na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya faɗa: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Daga duka darussan da suke cikin wannan program da aka gabatar da shi, manufansa shine ɗora mutane akan tsoron Allah da kuma bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan har mun samu wannan fa'ida ɗin, insha Allah sai mu ce an yi nasara akan dukkan darussan da aka gabatar. Sannan kuma sai ƙoƙarin koya ma mutane inganta alaƙa tsakaninsu da mahalicinsu, domin daga cikin programs da aka gabatar akwai waɗannan darussa da ake ƙoƙarin koyar da mutane da'iman mutum ya kyautata tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun." Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan kowace rai ta yi tunanin me ta gabatar domin gobanta, ma'ana gobe kiyamanta kenan. Sai Allah ya sake cewa ku ji tsoron Allah, lalle shi Allah mai tsananin ukuba ne. Wanda wannan yake ƙoƙarin wato ainihin ɗora mutane akan tarbiyya na wato ainihin inganta dangantaka tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Har yanzu yana da cikin darasin da nake tsammanin za mu koya daga wayannan programs aka gabatar shine kulla zumunta tsakaninmu mu al'umman Zango. Na tabbatar da kamar Yadda yanzu haka muke gani, wannan shirin shine ya tattaro mutanen zango daga ko'ina. A yau muke haɗuwa a cikin garin Zango ba don komai ba sai wato ainihin yan uwantaka irin ta musulunci. Kaga shi kuma wannan ya tabbatar mana da faɗin Allah madaukakin sarki, wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu riƙo da igiyar Allah ga baki ɗaya, kada mu rarraba. Idan muka ainihin kalli waɗannan darussa wanda duka za mu iya koyan su daga wancan program da aka yi na Tubalin Ƙarfe, sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace da waɗannan darussa ɗin. Sannan kuma Allah ya tabbatar da wannan tsari da muka ɗauko kuma ya bunƙasa ta fiye da haka. Idan muka ci gaba da haka, yan'uwantakanmu na nan, dangantakanmu da mahaliccinmu na nan, to sunanmu zai yi fice a wajen ainihin a duniya gabaki ɗaya. Da fatan Allah ya mana jagoranci akan dukkan abin da muke yi da wanda kuma za mu yi a nan gaba. Wannan shi ɗan abin da za a ambata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi. A yi haƙuri, mun yi kamar tuya mun mance da albasa. Mun so a buɗe mana gurin da karatun Alƙur'ani mai girma ne domin neman tabarraki na Alƙur'ani, amma duk da mun fara, amma za a yi haƙuri, za mu kira wani yaro ƙarami ya zo ya ɗan karanta mana wayansu ayoyi na Alƙur'ani wanda za su zama mana mabuɗi insha Allah ta'ala. Alamin Abbas, idan Alamin Abbas na kusa, ya zo ya ɗan karanta mana wayansu ayoyi na Alƙur'ani mai girma domin tabarruki a gurin Allah madaukakin sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك